Bismillahirrahmanirrahim. Labari na kashi na 12. Mahir daurewa kaɗai yake don ya ga hankalin matan shi farin ciki cikin shi ya kwanta, amma yana jin zafin hukuncin da yayan nashi ya yanke mashi. Baby, wai me haka? Kin san rigima a gaba, kin san rigima a gaba. Na faɗa miki goben nan za mu wuce Istanbul, amma kin sa rigima rigima. Ko Istanbul ɗin ne baki son zuwa? Ɗaga kai ta ce, ya ce, "Alright, to wani ƙasa kike so mu je?" Share hawaye ta cikin rigima ta ce, "Kano nake so mu je." "Kano kuma?" Ya tambaya. Ta ɗaga kai, "Eh, abba na nake so na gani, na yi kewan shi." Shiru yana jinjina kai. Ta ce, "Please baby boy, don't say no." "Alright ba baby, in dai hakan zai faranta miki ai ba damuwa. Gobe insha Allahu sai mu wuce Kano." Kakalo murmushi ta rungume shi. "Na gode sosai, husby." Kiss ya manna mata a kumatu, yana jin ƙaunar ta circulating a cikin jinin jikin shi. Ya ce, "Alright, yanzu mu je mu yi dinner." Riko shi suka tafi suka nufi dining room. Akan cinyar shi ya mata mazauni, ya zuba abincin ya fara bata. Kaɗan ta ci ta juyar da kai, domin tunda abin nan ya faru ta kasa samun nutsuwa balle ta saki jiki kaman da. Har yanzu ta kasa daina daurawa kanta laifi. Washe gari suka kamo hanyar zuwa Kano. A Marriott Hotel suka sauka. Shiri ta yi tsaf cikin atamfar ta golden kirar Dubai. Duban Mahir ta da ya zuba mata ice ɗin shi, ta yi murmushi. "Na shirya husby, zo mu je." Ya yi murmushi, na ga sai rawan jiki yake yi. Da sauri ya ce, "To ba dole ba ina ta in ta ɗauki yau zan je daga abba na, duk da ban san irin tarbar da zan samu ba." Ta ƙara maganar cikin damuwa. Cike da ƙara ƙarfafa mata gwiwa ya ce, "Insha Allah zaki samu sauka mai kyau daga gurin abba da ma kowa, kin ji? Taso mu je." Suna manne da juna suka fito. Basu jima ba suka isa Nasarawa GRA, inda tunda suka doshi gidan gabanta ke faɗi. Horn yayi a wagegen gate ɗin gidan, inda mai gadi ya sauri ya buɗe mishi ya shiga ya yi parking. Hannun shi na hagu yasa ya ɗaura akan hannunta da ke cinyar shi. Ta ɗago kai da har ta fara ƙwalla ta kalle shi. Lamshe ido ya ce, "Ki kwantar da hankalinki wifi." Ƙofar motan ya buɗe, ya zagaya ya buɗe gefen nata ya fito da ita. Jikinta ne ke ta rawa sai kuka take. Handkerchief ya ciro yana goge mata hawayen da ke da har yanzu ta kasa daina sun kasa daina zuba. Tun daga ƙofar falon take sallama. Jin shiru yasa ta dubi Mahir, ya lumshe ido. "Mu shiga kawai." Shiga suka tana ci gaba da sallama. Da daidai lokacin mai aiki ta fito daga kicin. Kallon Rumana take domin bata gane ta ba, dan ta yi girma kuma ta ƙara ƙiba da kyau da haske. Uwa uba kuma ganin ciki da ta ya fara bayyana bayan suna da labarin Rumana ta gudu daga gidan Alhaji. Rumana da ta gane ta tace, "Anti Mairo." Still har lokacin kallon Rumana take, ta kasa gane ta. Rumana tace, "Baki gane ni ba ko?" Ta daga kai, "Ummu Rumana ce." Bata rufe baki ba ta ga Mairo ta rungume tana kuka. Ta faɗi take faɗi, "Ki ce kika zama haka kamar wata baturiya?" Dukkan su kuka suke kafin Mairo ta sake ta. Sai lokacin ta lura da MK wanda yake Balarabe sak. "Waye wannan, Rumana?" A hankali ta ce, "Mijina ne." Mairo ta fashe da kuka. "Allah sarki, rayuwa kenan Ummu Rumana. Yau kai ce kika zama haka. Dama duk abin da Allah ya ce zaka zama ba wanda ya isa ya hana ka." Rumana ta yi saurin cewa, "Ina su momi suke da sa'an Tirar da ya Fahid? Na ji kamar gidan ba kowa." Kuka Mairo ta sa. Fahid ya rasu, Umaima kuma na gadon asibiti tana ɗauke da HIV. Ita ma wani kukan Rumana ta sa na tausayin yan uwanta. Cikin kuka ta ce, "Allah ya ji kan Fahid, ya Allah ya ji kanka ya Fahid. Anti Mairo, ina abba na? Shi kuma me ya faru da shi?" Bata rufe baki ba ta ga Mairo ta ja hannunta. Lu ta bayanta, lu ta bayan Mairo sai ɗakin Abba. Yana kwance baya iya komai sai kuka yake yi. Da gudu Rumana ta ƙarasa ta riƙo hannun shi, kuka take tana faɗin, "Me ya faru da abba na? Abba na, ka tashi." Shi ko ganin Rumana da ta yi kamar a mafarki yasa ya ƙara tsananta kuka, ya kasa furta komai balle ya motsa. Cikin kuka mai rake faɗin, "Kin ga yanda suka mai da mahaifinki Rumana? Bakin ciki shi ya mai da shi haka, kuma ko a jikinsu ba su damu da shi ba. Burin su ɗaya su ga ba Alhaji a duniya." Mayar da ke tsaye saurin faɗin, "Ai bai kamata a bar shi a gida ba, asibiti ya kamata a kai shi." Ƙarisawa ya da ƙarya tayar da Abba ya ɗaura shi akan wulciya. Duban mai rai, "Ɗauko mayafin ki mu wuce asibiti." Ta ce, "A ni zan zauna, kada mutan gidan su dawo su ga ba kowa." Rumana ta yi saurin faɗin, "A'a anti, ki zo mu tafi tare." Mayafi ta ɗauko suka fice. Mahir ya sa Abba a baya shi da mai shi kuma shi da Rumana suna gaba. Nan yayi horn, mai gadi da ya cika da mamaki ganin baki sun zo sun ɗauki mai gidan da mai aiki sun fice, sai ya fara tunanin ko kidnappers ne, amma haka nan ya buɗe musu suka fice. Babban asibiti da ke Kano na Aminu Kano ya nufa da Abba. Tun daga bakin gate mai gadi ya tare ta da tsegumin wai su sun tafi da Alhaji da Mairo. A firgice ta shiga gidan tana kwalawa Mairo kira. Ta tambayi duk masu aikin gidan, sun ce ba ta nan. Haka ta duba bata ga Alhaji ba. A firgice ta fito a bakin gate tana tambayar mai gadi wasu irin mutane ne. Mai gadi ya ce mace ne da namiji, da alama Larabawa ne ko Indiyawa.
Dan da alama ba a ƙasar nan suke ba. Shiru Hajiya ta kasa ganewa. Hannu ta ɗaga ta kife mai gadi da mari. Sakarai kawai, shashasha, duk laifinka ne da ka bar su suka fita a gidan nan. Ta ja dogon tsaki ta koma ciki. Laura ta ce, "Lafiya Ummi, me ya faru?" Hajiya ta ce, "Mairo mai aiki ta sace mahaifinku." Kuka Laura tana faɗin, "Shikenan, mun shiga uku." Shiru Hajiya ta, ita ba tafiya da Alhajin ba ne ya dame ta. Manufan Mairo na yin hakan da take tunani da kuma tunanin wasu mutane ne wannan kenan, sai da Alhaji ta yi ko yaya. Rumana ne ta faɗo mata gaban ta yi mugun faɗi, domin Hajiya Asma'u ta faɗa mata batun auren MK da Rumana, wanda bata so ba, dan ta so a ce Rauda ko Umaima ya aura. In ko haka ne, dole na ɗauki mataki akan yarinyar nan tun wuri, tun kan ita ta gama da ni. Mayafi ta ɗauka, Rauda na tambayan inda za ta, bata bata amsa ba ta fice. A haukace take jan motar, firgici ƙarara akan fuskarta. Dajin da bokanta yake ta nufa. Kan wani dutse wani uban ashar ta rafka, nan da nan wani baƙin mutum ya bayyana, ƙato baki wulak da fentin da ya yi wa jikin shi. Bokan gwanin ban tsoro, ba kyan gani. A firgice ta ƙarasa gaban su bokan ta yi mishi sujjada. Wa iyazu billah, Allah Allah tsarkake mana zuciyoyinmu, ka ƙara mana tsoronka, amin. Ta ɗago boka, ina cikin tashin hankali. Wani uban tsawa ya daka mata. Ba a kira mana tashin hankali a nan, domin mu masu magance ta ne. Cikin muryar shi mai firgitarwa ya magana, jiki na rawa ta ce, "Amin, amin, haƙuri bokan halakakku, boka mai duniya, kutukun mugun iri, tsafi ya dafa maka, shirka da la'ana su tabbata a gare ka, bokan yan wuta, taɓewa da halaka su tabbata a gare ka." Shi ko ya saki kunne, a dole ana mai kirari. Allah ka tsare mu ka kare mu, wa'innan sun yi nisa ba sa jin kira. Hannu ya ɗaga mata. "Na san me ke tafe da ke, batu ne akan yar mijinki Rumana." Jiki na rawa ta ce, "Eh, haka ne." Ya ce, "A yanzu komai ya canza, shi yasa ban ɗau mataki akan ta ba tuntuni, domin tana tare da namiji tsayayye a bayanta, kuma ita ma yarinyar a bayanta, ita ma yarinyar a tsaye take, domin sun dage da bautan Allah. Mu kuma ba ma iya zuwa ko kusa da bayan Allah masu tsoron shi. Don haka yanzu ba abin da za mu iya. To fa kun ji yan uwa, mu dage da addu'o'i, mu roki, mu dage da addu'o'i don mu samu aljanna, mu nemi kuma barka addu'o'in tsari don Allah ya magance mu daga mamugunta." Da sauri ta ce, "A taimaka kamar yadda tsafi ya dafa maka a cikin basiranka, a ga me za a yi a kanta." Cikin tsawa ya ce, "Ba abin da za mu iya, su ma kansu aljanun tsoron zuwa kusa da su suke, don haka ke ma ki haƙura." Shiru tai tana tunanin Rumana nema take tafi ƙarfinta, tunda ta fi ƙarfin boka tsatsuba kutukun mugun iri na mai duniya. Tashi ta za ta tafi, ya daka mata tsawa, ba shiri ta dawo ta kwanta kamar yadda ta saba ko da yaushe. Nan ya shiga amfani da ita, wa iyazu billah. Bayan ya gama ta tashi tana jin haushi ta fito. Lallai dole ta canza sheka, domin ta ga gazawan bokan mai duniya a nan gurin, duk da bata taba zuwa mishi da buƙata bai mata ba, amma Rumana ta gagare shi. Don haka dole ta canza boka, don in tafi ƙarfin wani bata fi na wani ba. Har shi kan shi mijin Rumana take so a halakar, dan yanzu faɗan da mutum biyu take yi. Bayan 'yan gwaje-gwaje, dakto ya nemi ganin Mahir. Bayan sun gaisa, dakta ya ce, "Ranka shi daɗe, gaskiya ka kyauta da ka hanzarta kawo mahaifinka asibiti, domin da ka jira wani lokaci you gonna miss him." But Mahir ya ce, "Ina jin ka, doctor." Ya ce, "Don't be worried, ba wani abu ba ne, but yanzu ma haka he is under coma, he is under life and death." Da sauri Mahir ya tashi a firgice. Doctor ganin ya firgita yasa ya ce, "Yana da manyan cututtuka irin su ulcer, siga da ciwon zuciya mai tsanani, ga mutuwan ɓarin jiki da ya samu, wato paralyze. The things that cause the pain wounded is an san yana ɗauke da irin waɗannan cututtuka, amma ba a kiyaye kalan abinci da ake bashi ba." Mahir ya ce, "Yanzu doctor, please, me za a yi don ceto rayuwar shi?" Doctor ya ce, "Akwai kwararren doctor a ƙasar Paris, ba damuwa idan za ku kai shi can." Mahir ya ce, "Thank you, doctor, in ba damuwa ko gobe ne za mu iya tafiya." Doctor ya ce, "Ba damuwa." Mahir ya ce, "Can we see him now?" Doctor ya girgiza kai, "No, har yanzu ba mu samu kanshi ba." Mahir ya kara mishi godiya har sai fice. Dr. Taraba ya ce, "Please, one minute." Juyowa MK, dakta ya ce, "Ina ta kallon ka tuntuni kamar wannan shahararren mawaƙin Mahir Khan assist name mai MK." Mahir ya ce, "Ni ne." Dakta cikin farin ciki ya ce, "Gaskiya na ji daɗi da zuwanka asibitin nan, ni fans ɗinka ne sosai, ina son waƙoƙinka, duk albums ɗinka da zai fito sai na samu, ko ringtone ɗina waƙan ka ne, kuma ina following ɗinka a social media. Please, za mu iya ɗaukar selfie?" Mahir ya murmushi ya ce, "Yeah, we can." Doctor ya dafa shi ya murmushi, shi ma MK ya murmushi ya dan ya ɗaga waya ya ɗauka, godiya ya ma Mahir, daga nan ya fice. Ruma da Mairo da suke zaune bisa resting chair suka tashi da sauri, kowa na tambayar lafiyan Abba. Lamshe ido ya dubi Mairo, "Gobe za ku wuce Paris ke da Abba don nema mishi lafiya." Da sauri Ruma ta ce, "Ni kuma fa?" Wani kallo ya mata na ina zaki je ki bar ni, da yake a gaban Mairo ne sai ya ce.
Ba ki ganin abin da kike ɗauke da shi ne? Ki bari su tafi su biyu, in ya so mu sai mu je daga baya. Ta buɗe baki za ta yi magana, Mairo ta yi saurin cewa, ke ko ki zauna, Allah zai bashi lafiya. Ganin dare ya fara yasa MK ya ce su tafi. Ruman ta so ganin abbanta amma an hana ta, kuma doctor ya hana wani ya kwana da shi, ya ce nurses za su kula da shi. Ba dan ta so ba ta tafi. Guest house ɗin shi da ke Gwammaja ya nufa da su. Gida ne babba ba ƙarya, a gyare yake tsaf, domin haka yakan sauka a nan in ya zo Kano, domin yana da gidaje masu yawa a kowane estate. Mairo na shirin shiga kicin don ta musu warming wani abu. Mahir ya ce ba sai kin yi girki ba. Rufaida drinks da ke nan Gwammaja ya je a mota ya sayo musu sayayyan kayan lashe-lashe da tanɗe ya biya restaurant sayo musu oda ya dawo. Ruma da chocolate chips, cookies da shawarma, sai ice cream kawai ta sha. Su ɗin ma kaɗan dan ya takura mata ne. Shi ko haka ya ɗan tsakura tsire da dambun nama, sai ya sha yogurt ɗin Rufaida unsweetened domin bai cika son zaƙi ba. Ya sha madararsu mai kyau. Mai rako ai buɗe baki dai ta ci kazarta da doya da kwai. Ta sha fura da yogurt, kai ta ci abinci sosai domin rabonta da ci abinci ta ƙoshi har ta manta. Bayan sun gama dubanta da ido ya mata alama hakan, ta tashi suka shiga ɗaki. Sallama suka yi wa Mairo suka shige ciki. Kan ƙirjin shi ya janyo ta nan ta hau mishi shagwaba. Ni dai sai ni na bi abba na, har da kukanta. Hankalinsa shine ya tashi ya ƙara kankame ta. Ki yi haƙuri baby, ki zauna da ni domin kin san ba zan iya komai ba in ba kya nan. Ki taimake ni kada ki nisa. Ganin ya maraice mata yasa ta tausaya mishi, domin sai yanzu ta yarda su wasu halittu ne wanda baya ɗaya ba zai iya muruwa ba matuƙar ba ɗaya. Ta ce, to me yasa kai ba za ka je da shi ba? Yace, saboda ke. Wallahi Rumana, in na faɗa miki baki yarda ne ba, amma ba zan iya numfashi ba matuƙar baki tare da ni. Rungume shi tayi, na gode sosai mijina, you are the best, handsome and cutie in the world, I love you. Dago ta yi cikin zolaya, idan muka koma Abuja zan ajiye ki a gidana ne, ni kuma zan wuce Nijar saboda sabon album ɗina da zan buɗe. Tun ɗazu Nazifi Asnanic da Namenj suke kira na, jibi ne taron. Ya fito da wayan shi ya nuna mata jerin miss calls ɗinsu, wanda har da na sauran mawaka da manyan mutane, amma bai ɗauka ba. Gangame shi tuni ta fara kuka, ni ba zan zauna ba, tare za mu je. Ya kai kyakkyawan yatsun shi bisa kuncin ta ya share mata hawaye ya ce, I'm joking wifey, tare za mu je. Dama ba ki taba zuwa Maraɗi ba ko? Da sauri ta daga mai kai ce, to ban faɗa miki ba, ban faɗa miki ba, gobe Maiduguri za mu sauka ta flight mu gaisa da dangin Umma, jibi sai mu wuce Nijar. Ƙara rungume shi ta sa kuka, da sauri ya ɗago ta. Me na kuka? Ai ni na fi son kullum in ta ganin cute murmushinki tare da wushiryarki mai kyau mai haskakawa, sannan cute kumatunki mai bayyana madarar kyawunki su dinga lotsawa. Murmushi ta yi, na gode sosai baby Bobby, you change my life with happiness, na gode. Da sauri ya ce, wifey kenan, godiyar me kike bayan niyya ne ya kamata na yi? Kice fa kika fara jiyar da ni daɗin duniya, kika sa na san meye so, ke ne fa kika sa na san waye ni. A da na ɗauka ni MK ne, shahararren mawaƙi lamba ɗaya mai tashi, amma yanzu na san dan Rumana aka halicce ni, kuma Rumana ita ce ta MK. Kowanne namiji yana rabe wani ya sha yana raɓa wani ya sha ɗumi a ƙarƙashin wata mace. Ni ke ce tawa matsugunnin wacce ta inganta MK actress rayuwar shi, uwa uba, uwa uba, uwar yayan shi, uwar 'ya'yan shi. Rumana, kin gama min komai a rayuwar duniya, nagode. Zaki haifa min cutest babies kamar ki, nagode. Kiss ya mata, ya munna mata a kumatu. A hankali ya faɗa mata wata magana da ban ji ba, sai gani nai ta yi murmushi tare da hayewa kan shi. Kissing ɗin shi ta fara yi cikin ƙwarewa, shi ko yawo yake da hannun shi ta ko'ina a jikinta, sai da ta sha sosai jikin shi kuma ya tura joystick ta tura a baki da ta sha sosai, sannan ya tura hannun shi a gabanta yana fingering ɗinta kafin ta baje tare da ware legs, sai da ya gama lashe duk wani liquid na gurin da ruwan daɗinta da ya bata wurin, sannan ya fara tura joystick ɗin shi. Da ƙyar ya samu ya kutsa kan ciki domin a matse take ta ihu ta sa ya fara turawa tana taimaka mishi har ya shiga duka. Da ƙyar ƙara dukkan su suka saki suna nishi. Moaning suke domin ba kaɗan suke jin daɗin junansu, wanda hatta Mairo tana jin ihun su, kuma daga ji ka san sex suke yi. Hannu ta sa a haba wani yaran zamani ba kunya. Kwana suka suna abu ɗaya don Mahir akan Rumana ya kwana. Su sun yi more rounds doing sex sai asuba suka tashi. Washe gari da wuri jirgin su Abba ya daga zuwa Paris, shi da Mairo da Doctor, dan shi zai raka su. Rumana ta sha kuka, da ƙyar ya lallashe ta ya kai ta Shehu Dan Ƙwarai Investment da Kululu Shoe and Gallery da dai sauransu. Ta ɗibi kaya har da wanda za ta yi tsaraba da su.
Ya mata sayayya da yawa don yawo ya ta yi da ita a cikin garin Kano, har Arewa 24 ya kai ta, inda kowa ya murna da ya gansu kuma ya ga fans ɗin shi da abokan aikin shi, kuma su sun tarba mishi sosai. Sai a round 2 flight ɗinsu ya ɗaga zuwa Maiduguri dangin Shuwa Arab. Dangin Ummar Rumana ba wanda bai yi murna da ganin su ba, haka suka yi ta nan da su, musamman Rumana dan ganin tana ɗauke da juna biyu ta ga tarairaya da so da ƙauna a gurin dangin ummanta Shuwa Arab, don sun daɗe shekaru da dama ba su ganta ba. A nan ne ta haɗu da yarinyar ƙanwar ummanta Rahama Kwaisi, wacce ta ci sunan Ummar Rumana, wato Rahama. Sosai ma yake kula da Rumana don ganin kada ta sa wani abu da zai takura mata a ranta. Ganin hakan yasa ita ma take sakewa, duk da ko juya musu bayan da su Alhaji suka yana damunta, wanda shi ma a nashi ɓangaren hakan ne ya bari ne har sai lokacin da ya rage fushi sai ya je ya lallashe shi. Al'amarin cikin ta zuwa yanzu ya daina bata wahala kamar da, domin yanzu ya kai watanni 5 zuwa 6. Mahir na kula da ita da cikinta yadda ya dace. Yau kusan satin Abba da Mairo uku a Paris. Tana zaune a pink palo sanye da riga da skirt na atamfa. Ɗinkin ya amshe ta, ta miƙe kafa bisa center table tana cin faten dankalin Turawa, Irish potato, wanda ya ji alayyahu da hanta. A zahiri kamar tana jin daɗin abincin, amma a baɗini ba haka ba ne, zuciyarta jagule yake, tunaninta na kan abbanta. Sallamar Mahir ta ji, hakan yasa ta yi saurin tashi ta rufe shi. Kafin ta karasa Abba da Mairo suka shigo. Ido ta bar abban da shi ganin ya warke yana tsaye akan kafafun shi. Hannu ya buɗe mata yana jin daɗi, da gudu ta ruga ta faɗa jikin shi ta sa kuka mai ban tausayi. Dan ɗago ta yana tapping ɗinta a baya. Me na kuka ɗata? Ba ga abban naki ya dawo ba? Murmushi ta nan suka karasa suka zauna. Sajina ce ta hau jera musu abinci da abubuwan taɓawa, dukkan su ba su wani da yawa ba. Mahir da Rumana suna zaune a ƙasa kan lallausan rug ɗin da ke shimfiɗe a falon, inda Abba ne ya gyaran murya ya ce, "Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu da ya nuna min wannan rana, ga ni da raina ban mutu ba, dan na nemi gafarar ɗiyata Rumana bisa tauye mata haƙƙin da na yi tun tasowarta. Ban mai da hankali na kanki ba Rumana, amma na ji daɗi da Allah ya sa zan nemi gafaran ki da bakina, ba na ban riga na mutu ba." Da sauri Rumana ta ce, "A'a Abba, ni ya kamata na nemi gafaran ka domin ni ce na maka laifi, kuma ni na riga da na yafe maka Abba na. A tsakanin iyaye da 'ya'ya ba laifi, ko me kuka yi mana daidai ne." Abba ya jinjina kai, "Hakika na yi murna da farin cikin kasancewar ki diyata. Na gode wa Allah da ya sa ke kika kasance ya ta gari a gare ni, kuma na san hakan bai wuce kyan halin da asalin irin na mahaifiyarki ba, domin Ubangiji ya umarce mu da mu auri mataye na gari kuma masu asali na gari da tarbiyya. Hakan shi zai sa su haifa mana 'ya'ya masu tarbiyya. Sai gashi ni ban yi dacen macen ƙwarai ba bayan mahaifiyarki, amma ni na san hakan jarabawa ce a gare ni, domin ban wuce Allah ya jarabce ni ba, amma na san hakan duk haƙƙinki ne da na mahaifiyarki yake bibiya na. Na ji daɗi da kika yafe min, Allah ya miki albarka." Shiru suka yi kafin Abba ya ce, "Sannan kuma a matsayin ku na 'ya'yana ina so ku yarje min dan na auri Mairo." Dukkan suka ce ayya ya kamata sun ayya sun yarda. Ya dubi Rumana, "Gobe ni da Mairo za mu wuce can Sokoto mahaifan Mairo in nemi aurenta. Idan an ɗaura mana aure daga can sai mu wuce can kaliyar dangi na, su ma na nemi gafaransu, na share su da nai. Ba za mu jima a can ba, za mu koma Kano." Kuka Rumana ta sa, "Ni zan bi ka Abba, kada ka tafi ka bar ni." Mairo ta murmushi, "Haba yar Abba, ba ki ga yanzu kin yi nauyi ba? Ki bari in kika haihu mijinki zai kawo ki." Mahir ya ce, "Haka ne wifi." Kafaɗa ta maƙe ta sa kukan shagwaɓa. Abba ya murmushi, "Yar Abba, ki yi haƙuri, in kika haihu ni da kaina zan kai ki kaliyar ki ga yan uwanki, kin ji ko? To share hawayen." Bayan hannu ta sa ta share hawaye, ta share tana ci gaba da shagwaɓa. Ai kuwa hakan ta faru. Wani shekarar su Abba suka wuce, wanda da ƙyar Rumana ta rabu da abbanta sosai. Rumana take cikin damuwa don gani take ita ce silan da ta raba MK da yan uwan shi. Hakan yasa take da ta sanin shiga rayuwar shi da duk da yana cikin damuwa da kewan dan uwan shi, amma haka yake daurewa yana kwantar mata da hankali. Yau kusan kwana 3 kenan Aknan ba lafiya, wanda Alhaji da kanshi ya mata gwaje-gwaje, inda hakan ya nuna mishi cewa Aknan na ɗauke da ciki. Bai yarda ba, hankalin tashi ya kai ta asibiti da kanshi aka duba ta. In fact dai sai da ya kai ta asibitoci guda uku, still result ɗaya ne. Tun a hanya ya fara cin ubanta yana dukanta har suka iso gida ya hau bol da ita. Kuka take sosai, jikinta duk ya faffashe, tun daga bakin ƙofa yake ƙwallo da ita har cikin falon. Hajiya da ta taho da gudu ta sha gaban Alhaji tana tambayar lafiya. Hannu ya sa ya ture ta ya ci gaba da jibgan Aknan. Ihu take ba mai maceci. Yam tana tsaye ita ma sai kuka take. Ziza ma na gefe. Da sauri Hajiya ta ce, "Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri ka faɗa min me taimaka." A fusace ya juyo, "Yarki na ɗauke da cikin shege. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajiya ta rafka salati, kuka ta fara nan abun kunya da Aknan ta ɗauko musu. Yanzu duk irin tarbiyyar da suka bata gefe ta koma ta kasa cewa Alhaji ya haƙuri. Kuka take sosai, inda abin da ta tsana bai wuce zina ba, sai gashi yarta da take matuƙar so da sangartawa ta aikata.